Mu yi ma mutum wasilci ya kyautata zuwa ga iyayensa, ya kyautata zuwa ga iyayensa, ciyar da su, tufatar da su, kwantar da su wuri mai kyau, bari su yi walwala, su ji daɗi a rayuwa, saboda ta riƙe ka wahala kan wahala, ciki da reno da komai, wata 30. Allah ce bayan wannan ka gode mani Allah, ka gode ma umman da ta haife ka. Akwai da yawa yau, ƙarshen magana, akwai da yawa yau cikin gota aka sinto su, wasu iyaye suka rene su, wasu ubanni suka rene su, wasu ne suka ciyar da su. Da yawa yau gidan marayu aka je aka doko su, da yawa yau gota aka samo su, da yawa yau cikin leda aka samo su, umman da ta haife ta yadda shi. Amma ni da kai da namu ba su yadda mu ba. Ni da kai da namu suka daraja mu, suka ciyar da mu, suka rene mu. Mu kuma ne muke wulakanta namu, mu kuma ne muke wulakanta namu. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtillahi fi sukhtihima. Yaddan Allah, in ka samu yaddan Allah, ya nemi yaddan iyaye. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka rasa yaddan iyayenka, ka rasa yaddan Allah. In har ummanka ta yi kuka, ta yi jinini, ta fidda kashi, ta yi ta zudda hawaye saboda bala'inka da masifanka, wallahi ba wanda zai ma albarka duniyanka. Ba sana'an da zaka kama yi albarka, ba matan da zaka kawo bata wulakanta ka ba, ba haihuwan da zaka yi ba su wulakanta ka ba. Kama tadinu tudanu, abin da ka yi ma iyayenka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka. Mai neman zaman lafiya ya girmama ma iyayensa, mai neman albarka ya girmama wa iyayensa, mai neman arziki ya girmama wa iyayensa, mai neman aljanna ya girmama wa iyayensa. Bayin Allah, ba iyayen da za ka je ka samo su wani wuri sai waɗanda suka haife mu. Ubangijin Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah, ka nuna mana karya karya ne, ka ba mu ikon nisanta da karya. Allah, mun roke kada ka musanya mana gaskiya da karya, mu rasa wanda za mu bi gaba ɗaya. Iyayenmu waɗanda ke rayuwa, Allah, mun roke ka, Allah, ka ba su yawancin rai mai albarka. Waɗanda ba lafiya, Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah, kara musu lafiya. Umman mu, umman Malam Hassan, Allah ya jinkanta, Allah sa ta huta, Allah hada ta da mala'ikun rahama. In tana cikin jin daɗi, Allah kara mata. In tana cikin azaba, Allah ka ɗauke gabarinta. Ya Allah, mun roke ka, mun rasa uba, Allah, mun roke ka, ka bashi gidan aljanna. Allah, ka bashi gidan aljanna. Allah, ka bashi gidan aljanna. Wahala na reno, wahala na ciyarwa da ya yi a rayuwarsa gaba ɗaya, Allah, mun roke ka, duk abin da muka faɗi wanda ya yi daidai, mun yi shi don Allah, Allah, ka sa hasken ya zamo haske a cikin kabarinsa. Allah, mun roke ka, Allah, ka walwala kabarinsa. Allah, ka ciyar da shi abincin aljanna. Allah, mun roke ka, duk wahala da yake ciki, Allah, ka ɗauke gabarinsa. Allah, ka hada mu da su gidan aljanna. Uwa da ta rage mana, Allah, ka bata yawancin rai.